Gaban gamaryar ƙungiyoyin Arewa, wacce aka fi sani da Turanci Coalition of Northern Groups, CNG.
A daidai wannan lokaci, a wannan rana, me makasudin gudanar da wannan taron addu'o'i da aka?
Wato gaskiya an yi wannan taron addu'a ne sakamakon wani sabon yunkuri da jami'an tsaronmu suka fito da shi, musamman a jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Neja, na ganin sun kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi na kama mutane a garkuwa da su da shiga ƙauyuka a kashe mutane babu gaira ba dalili. To garin wannan sabon yunkuri da jami'an tsaronmu suka yi shine sai muka ce to bara mu zo wajen malamanmu. Daman ana yawan tambayar mu, muna yawan abubuwa da suka shafi wato kare haƙƙin Arewa, ake tambayar mu to su waye sirrinmu ne, komai muna yi sai a ga mun fita lafiya. To alhamdulillah, yau gashi abu ya fito fili. Malamanmu, aramanmu, muna tare da su, suke mana addu'a. To a wannan karan ma mun zo mun haɗa gwiwa da su kamar yadda malam ya gabatar, wato gwani Imam Aliyu Sale, wanda yake jagora ne a cikin wannan tafiya da muke yi. Duk abubuwan da muke muna sanar da su kuma su ne mana addu'a. To a wannan karan shine muka zo muka haɗa kai kan cewar ba mu da ƙasa da ta wuce Najeriya. Duk abin da kuma za a yi a ƙasar nan, idan babu zaman lafiya ba zai yiwu ba. To shine muka yi tsari, kuma wannan taron addu'a an fara shine a nan jihar Kano. Za a ci gaba da in Allah ya da an mun yi magana da malam, za su samu lokaci mu haɗa kai mu ci gaba da wannan taron addu'a a jihohi daban-daban har sai mun ga ƙarshen wannan abu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, wannan haƙƙi ne akan kowa, ba a sauke kowa ba. Dole kowa ya tashi ya ta addu'a, Allah ya ƙarfafa wa jami'an tsaron mu ƙarfin gwiwa, ya zama na cewar wannan ta'addanci da ake yi, in Allah ya yarda, nan ba da daɗewa ba za a daina jin sa. Kamar yadda Arewa ta fi ko ina zaman lafiya, ba ma a Najeriya ba, a duniya, insha Allah wannan matsayi da muke kai, Allah da sai ya ƙara dawo mana.